Bincike shi ya nuna wasu bayanai da dama game da abin da ya shafi haila, amma ɗaya daga ciki dai su ne wannan guda biyu: alamar mace tana da ciki ko ba ta da ciki, da kuma shaida wajen in an yi sakin aure na abin da ya shafi harka ta idda. To waɗanda su kuma suke ganin akwai istibra'i, to hanya ce ta uku, istibra'i. Shi kuma istibra'i, wasu suna ganin wadda za ta yi istibra'i ita ce matar da aka kamo ta a yaƙi kuma aka raba ta a ganima, wanda rabansa ya kama aka bashi wata mace balagaggiya, to kada ya so saduwa da ita sai ta yi jini biyu, ma'ana babu cikin wani tare da. Amma a wajen waɗanda suke ganin istibra'i yana nan akan kowace mace da ta sadu da wani namiji, to suna ganin idan mace ta yi zina to ba za ta ɗaura aure ba sai ta yi jini biyu. Wannan malaman da suke ganin akwai maganar istibra'i. Amma shi istibra'i ba dole ba ne ga ita wannan da ta yi zina idan ta zo ta ɗaura aure. Idan ya zama da aka ce ta yi istibra'i zai yiwu, shi kenan. Idan ba ta yi ba ka ɗaura aure, aure ya yi. Wannan saɓani ne kawai na malaman mazhaba da suke ganin dole ta yi istibra'i na kuɓutar mahaifa. Amma wasu malamai da yawa suna ganin ba magana istibra'i, inda ta tuba daga zina kuma za su yi aure ko za ta yi aure, ta je ta yi aurenta. To waɗannan bayanai duk hujjojinsu sahihai ne, amma saboda yadda waɗansu suka ɗauki zafi, to dole a kawo dalili. Shine cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana halifa, suna zaune sai ga wani mutum ya taho a fusace cikin sauri. Da ganin wannan mutum, Sayyidina Abubakar ya ce, wannan mutumi da kaga ya taho, ya ce da Umar bin Khattab, yi sauri ka tare shi kada ya zo ya faɗi kalmar da bata dace ba a cikin jama'a. Za ka yi tare shi lafiya? Ya ce baƙo na sauka a gidana kuma ya yi zina da ‘yata, shi ne na zo in gaya wa halifa. Ya ce ka ja baki ka yi shiru, kada wani ya ture shi. Ce wannan abin da za ka ce kada wani za ka yi ƙara wajen halifa ya faɗa maganarsa. Amirul mu'minina, halifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da Umar, me ya hana ba ka tsaye da shi ba da aka ce ka tsaye da shi? Ce na tsaye da shi bai saurare ni ba. Shi to shi kenan, a je a kawo wanda ya yi wannan zina da wannan ya ta wannan mutum. Aka kamo shi, saurayi ne bai aure ba. Naka aka yi masa bulala 100 kuma aka ɗaura aure take ba tare da istibra'i. Sannan kuma Ibn Abbas kansa an ba shi labari da cewa wasu mazinata guda biyu, farka da farkanta ko daduro da abokiyar dadiransa, su ma sun tuba akan cewa za su yi aure. Shi kuma yana itikafi, aka gaya masa, ya fita daga itikafi ya tafi ya je ɗaura musu aure ba tare da sun yi istibra'i ba. Yace mun gode wa Allah da abin da farkonsa haram, ƙarshensa ya zama halal. Waɗannan irin su Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai duk ra'ayinsu kenan. Amma kamar a mazhaba ta Malikiya, su suna ganin istibra'i dole ne ga matar da ta yi zina. Wannan babu laifi inda hali a ce ta istibra'i. Amma idan aka riga aka ɗaura aure, zance ya ƙare, aure ya yi. Sannan kuma akwai waɗanda in ka ce su je su yi istibra'i ba zai yiwu ba, saboda sun riga sun saba da junansu. Idan tsautsayi ya sa tana istibra'in ma ya ganta, zai iya rusa wannan istibra'i. Da haka sai a ce da su su je su yi aurensu, don wasu idan an tsaya ma garin istibra'in ba a san me zai je dawo ba kuma. An fahimta? To.
Na waƙiya sai na Abubakar da Ibn Abbas. Malikawa suke tsauri akan
Su madogaran Malika kawai saboda an yi jihadi an dawo an kamo fursunan yaƙi, mata an raba su, shikenan Annabi ya ce wadda take da ciki kada mutum ya shayar da ruwansa a gonar da ba tasa ba. Sannan kuma aka ce mata su yi istibra'i saboda kada su zo su yi aure alhali cikin wani ba nasu ba ya zama nasu. Shi yasa malamai suka ce in akan bayi ne ka siyo baiwa, to ta istibra'i kafin ka fara saduwa da ita a matsayin sadaka ko kuyanga, ko aka je aka yaƙi aka kamo fursunan yaƙi, ta istibra'i. To shi yasa su waɗannan malamai suke ganin in akan baiwa ce da ka siya ko aka baka ko kuma ya zama na cewa a yaƙi ne, to wannan ba laifi. Amma kawai gari banza, to Allah bai faɗa ba. Ka fahimta? Shi ko nifasi shi ne jini da yake zuba ga mace bayan ta haihu ko bayan ta yi ɓari. Duk ɗaya ne, ko ya zuba saboda ta yi ɓari ko ya zuba saboda ta haihu. Wannan shi ake cewa jinin biƙi, shine damun nifas. To malamin ya ce wa fihi salasin mawad, akwai darussa guda uku a wannan fasali. Almadatul ula, darasi na farko, fi ta'arifaha, me ake nufi da haila. Alhaidu, abin da ake cewa alhaida, malam ya ce alhaidu ma'ana fi ta'arifaha, bayani game da wacece haila da kuma jinin biki. Alhaidu na farko shine haila. Alhaidu shi kuwa ita haila damin wani jini ne yurkhihi rahimu, da mahaifa take koro shi daga cikinta. Iza balagatil mar'atu, idan mace ta balaga, shi yasa aka sa jinin haila alama ce ɗaya daga cikin alamomi na balaga ga ƴa mace. Ya ataduha fi awqatin ma'luma, mace ta saba ganin irin wannan jini a lokaci sananne. Shi yasa malamai suke cewa idan yara maza da mata suna kwana a ɗaki ɗaya, idan suka girma aka yi tsammanin sun balaga amma babu tabbas, to shi namiji sai a ba shi farin mayafi, ita mace a ba ta baƙin mayafi. Idan ya yi mani to za a gan shi a jikin mayafi fari amma ba zai ganu ba. Idan ta yi jini za a gan shi a jikin baƙin mayafi amma ba zai ganu ba. To shi ya sa ma ake cewa ita ‘ya mace ta zauna tare da babarta ko aure ya rabu, saboda idan ta soma girman da haila za ta zo mata, to ta koya mata al'ada cewa akwai jini, za ki fitsarin jini. To da kin yi fitsarin jinin nan lafiyar ki lau, sai ki gode wa Allah. Bari in nuna miki yadda za ki in kin gan shi. Ta ɗauko auduga ta nuna mata. A da can da ba a san auduga ba, tsumma ne da za a toshe da shi, ƙunzugu. Da haka sai ta ɗauki auduga ta koya mata yadda ake amfani da auduga, kuma in za ta makaranta a ce sa a jaka, in za ta tafi unguwa sa a jaka, sannan kuma ki dinga yawo da pant da ɗan kamfai. Da haka da kin ji wani abu ya zubo, in kika duba kika ga jini ne, to ga yanda za ki yi da shi, ga wannan auduga, ga yanda za ki sa ta, lafiyar ki lau, kada ki kuka, kada ki damu, shikenan. Da haka zance ya ƙare. Allah subhanahu wata'ala ya sa wa mace yin wannan al'ada ne a lokaci sananne. Kowace mace akwai lokacin al'adarta idan ta saba yi, in ko sabuwa ce to daman za a yi mata nata hukunci. Da hikimatun tarbiyyatul walad, abin da ya sa aka ce mace ta yi al'ada saboda tarbiyyar ɗa, ma'ana cewar ta san cewar tana da ciki, ta soma zuwa asibiti, mijinta ya soma kula da ita, ya dinga haƙuri da halayenta da ɗabi'unta da yanayinta. Don mai ciki nau'i ne na hauka tare da ita, da rashin haƙuri, da rashin nutsuwa, da rashin fahimta, da abubuwa da dama da suke biyo baya. Wa aqalluhu, mafi ƙanƙantar kwanaki, mafi ƙarancin kwanakin haila, Yawmun wa lailatun, rana ɗaya tak. Zai iya zubo mata kawai da safe zance ya ƙare, zai iya zuwa da safe da yamma, zai iya zuwa da yamma kawai, shikenan. Wa aksaruhu, mafi yawan kwanakin da yake na haila 15 yawman, kwana 15. To amma akwai kurakurai da mutane suke. Dan an ce kwana 15 ba ce aka ce ta haila har kwana 15. A'a, da wahala a samu matar da take kwana 15 tana haila, ba su da yawa. Abin da ya sa an ce shi ne kwanakin da aka san baya wucewa. Mafi yawan mata da wahala su kai kwana 15 suna haila, amma mafi ƙarancinsa kwana 1, kwana 3, kwana 4, kwana 5, ya yi da yawa kwana 7. To wannan 15 da aka ce ba ce aka ce ta zauna har kwana 15 ba, ma'ana idan tana kwana 2 ko 3 sai kuma nan ya zo ya wuce kwana 3, to shi ne aka ce ta ƙara kwana 3 ta gani ko zai tsaya. Ya zama 6 sai ta tsaya, daga nan ya tsaya bai tsaya ba sai ta yi wanka. Idan ya sake dawowa sai ta ce to daman ni kwana 3 nake, bari in gani kwana 3 zai. In ya kwana 3 ya tsaya to shikenan larura ce ta kawo shi ranar. In ya wuce kwana 3 ta ƙara kwana 1 ta ce kila ko kwana 6 zan yi. In ta ƙara kwana 1 bai tsaya ba, ta ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, ta ce to shikenan ashe kenan kwana 6 zan yi kenan. To in ya wuce kwana 6 nan sai ta tsaya. Idan ya sake zuwa mata wani watan kuma ya sake wuce kwana 3 ya tafi sai da je 6, ta ce to haila ta kwana 6 ce. To a nan ya ki tsayawa sai ta ƙara kwana 3 ya koma 9 kuma yanzu. Amma wannan taran ba za ta sake aiki da shi ba, sai wani jinin ya zo sai ta tsaya a kwana 3. In bai tsaya kwana 3 ba ta ce to 6 za shi. In bai tsaya kwana 6 ba ta ce to taran can zai je. In ya tsaya kwana 9 shi kenan, bai tsaya kwana 9 ba ta ce ya isa ka. To idan ya sake dawowa wani watan ta tsaya a kwana 3. In bai tsaya kwana 3 ba kwana zuwa 6. In bai tsaya kwana 6 ta saba ba kwana 9. In bai tsaya ba ta ce to bari in ƙara kwana 3. Mai yiwuwa sai na kai kwana 12. Sai ta ƙara kwana 3. Don wani watan ya zo ta tsaya 3 nan, in bai tsaya ba zuwa 6, in bai tsaya ba zuwa 9, in bai tsaya ba zuwa 12 nan. In bai tsaya ba sai ta ƙara kwana 3. Ya zama 15. To nan gaba fa kowane zuwa zai in dai ya zo bakinsa 15 ɗin nan ba ta da ‘yancin ƙara kwanaki. Amma ba ce ka ce ko ta kama haila har kwana 15 ba. A'a. Yarinyar da ba taɓa yin haila ba shi ne aka ce idan ya zo a sa ido a gani iya kwanakin da zai na zuba. In ya je ya ƙi tsayawa a ce to in ya wuce 15 ta tsaya ta je asibiti. In kuma aka ga dama a ce ke tsaya sa'anninki da aka haife ku rana ɗaya ko a wata ɗaya ko a shekara ɗaya, yaya suke al'adarsu suka riga ki kwana kaza ne, ke ma naki iyalai ne, in ya wuce nan tsaya a nan. Sai idan ya zo wani watan na biyu ko na uku ya ƙi tsayawa a nan sai da ya gaba a ce to ita nata ya sha bamban. Saboda mace idan ta shiga wani gida to ba ta fita daga al'adar mutanen gidan. Da haka idan baƙuwa tana yin haila kwana 5 ta zo gidan mutane ko a bazawara ko a budurwa ko a biki ta zauna a gidan nan ta yi watanni, to jininta zai tashi da kwana 5 ya dawo kwanakin da matan gidan na yake, ko kwana 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko 7. Saboda ita mace kamar saniya take. Ita ko saniya idan ta bi wannan hanyar mara lafiya, lafiyayya ta bi wannan hanyar za ta ɗau ciwo, za ka yi ta mamace. Idan tana al'ada in ta je wani sabon gida zai iya canza mata al'adarta, zai iya bai canza mata ba, amma da yawa yana canza mata. To wa galibahu, mafi yawan al'adar da mata suke yi, mafi yawan kwanakin da mata suke suna al'ada sittatun, kwana 6. Au wasu lokuta kuma au sab'atu ayyamin ko kuma kwana 7. Wannan shine galibi. Wa aqalluhu ad-duhuru, mafi ƙarancin kwanaki na tsarki kwana 8. To shine shi malam ya ce wa aqallu duhura, wa aqallu duhuru, mafi ƙarancin kwanaki na tsarki Ai ayyamihi, kwanakinsa, 13 yawman, kwana 15 tsakanin haila da haila. Shi yasa mace mai haila zai iya yiwuwa ta yi idda a abin da bai wata 3 ba. Idan ya zama da kwana 15 ne tsakanin haila da haila, ta zo a farkon watan Mai ɗin da muke ciki ta kwana 7 ya ɗauke. To in aka ƙara kwana 15 a 7, ai zai baka kwana 22 ko? To kaga da haka sai ta sake haila. Kaga a cikin wata ɗaya ta yi haila biyu. Shi yasa ba za a ce kowace mace ta je ta yi idda wata 3 ba. A'a, sai dai ta yi jini 3, saboda wata a cikin wata ɗaya za ta yi sau biyu, za ta idda a wata ɗaya da rabi, abin da bai wuce wata 2 ba. Amma saboda abin da ya sa malamai ko alƙalai sukan ce ta je ta yi wata 3, ko mutane suke masu fatawa da wata 3, saboda mafi yawan mata ba sa wuce yin al'ada sau ɗaya a wata, sai suka rinjayar da wannan. Amma ba za ka yi aiki da shi kullum ba, dan me? Saboda saɓani na ɗabi'a. Amma mafi ƙanƙanta kwanakin haila zuwa wata haila kwana 8. In dai mace ta yi wankan haila yau, bayan kwana 8 ta ga wani sabon jini, to sabon jini ne. To shi kuma nan malam ya ce kwana 13 au 15 yawman, ko kwana 15. Wa akasuru duhura, mafi yawan kwanakin haila tsakanin haila da haila, la hadda lahu, ba shi da iyaka. Amma shi mai risala ya ce kwana 8. Wannan kuma Imam Malik ya riga ya ce da mu magana haila a bar mata su yi hukunci. Kowace mace a batta ta faɗi matsayinta a yi mata hukunci, ba za ka yi mata hukunci ba. Saboda haka shi sai Imam Malik baya fatawa haila ƙarshen rayuwarsa, saboda me? Saboda hukuncinsu yana saɓawa. Wa galibahu 3 aw 24 yawman. Amma mafi yawan lokaci mata idan suka yi haila ba sa sake ganin wata haila sai bayan kwana 23 ko 24. Amma dai duk wannan kowace mace tana da matsayinta. Da haka ba za ka zo ka yi wannan hukuncin ka rufe ƙofa ba. Wata rana muna karantar da matan aure, akwai malamai da suka yi bayani kamar irin su sharhin Ibn Ashur, ya yi bayani mai yawan gaske. Amma bayan na gama wannan bayanin sai wani take cewa duk waɗannan bayanai da kai kaf ba ni a ciki. To da haka shi sa ashe Imam Maliku ya yi daidai da ya ce maganan mata a haila kowace mace a dube ta a yi mata hukunci. Wan nisa'u fihi salasu, mata iri uku ne in aka zo na magana haila. Mubtada'atun, akwai wanda bata taɓa yin haila ba yau ta fara. Wa mu'tadatun, akwai wanda daman can ita ta saba haila kuma ta riƙe kwanakinta. Wa mustahadatun, akwai wanda ita kuma a ɗabi'arta jinin ma yakan ƙi tsayawa kwata-kwata. To irin wannan da jininta baya tsayawa za ta ci gaba da sallah da azumi da saduwa da mijinta, sai dai kawai ta ware kwanakin za ta daina yin sallah a ciki. In ta haddace kwanakinta ta tsaya a kansu, in ba ta haddace ba a dubi na ƙawarta kawai, ko na aminiyarta, ko na sa'arta, ko na kishiyarta, shi ke na yi mata hukunci, ko na babarta. Amma mubtada'atu, amma ita wani kullin hukumin, kowace wani kullin hukumin ko hukumin, kowace tana da irin nata hukunci. Da haka ya ce wani kullin hukumin, kowace akwai irin nata hukunci. Amma mubtada'atu, amma wadda take sabuwa ce, wa hiya allati taraddama li awwal marra, ita ce matar da karan farko ta fara ganin jini. Wa hukumuha, hukuncinta, annaha idza ra'at dama, daga ran da ta ga jini ya zubo, tarakat salata was sawma wal wada'i, ba ita ba sake yin sallah ba azumi, idan tana da miji babu saduwa. Wantazarat duhura, ta zauna ta hailata ba ruwanta.
Ta daina sallah, ta daina azumi, ba saduwa da miji, tana da aure. Kawai ita ta tsaya haka sai ran da shi jinin ya tsaya dan kansa. An fahimta? To da haka za a ƙyale shi ne ta zuba, ba ruwanta ne, ba sallah, ba azumi, ba saduwa da mijinta, har sai ran da shi jinin dan kansa ya dakata. To sai a ga kwana nawa ya dakata. Wato kamar yadda Bature yake koya ɗansa shan giya, zai koya masa shan giya, sai tafi da shi ba a kawo giya ba mai ƙarfi can can ba, matsakaiciya kamar Star a mu a ƙasarmu kenan, ita ce mara ƙarfi. To ilimi ne ba ni ba sha ne ba. Ai to ai gaskiya ne. To sai a ajiye masa kwalba guda, a ajiye masa kofi, babansa da babansa suna zaune, a zuba ɗan rabin kwaf ya sha, a yi hira, a yi hira, ana kallonsa. In ya shanye rabin kwaf, in aka ɗan jima a sake zuba masa rabin kwaf ya sha, ana hira, ana hira, ana kallonsa. To iya inda ga ya zo mai layi, ya zo mai shirme, to sai a dakatar da shi, sai a yi masa geji. Shi sa za ka ga ko fim kake kallo, kowa in ya tashi zuba giya daidai yadda aka koya masa zai sha. Za ga wani ya sa ta a gindin kwaf, wani rabin kofi, amma ba sa cikawa. To amma in aka sami 'yan duniya kamar talakawa ko kuma wanda yake cikin baƙin ciki ko damuwa, to nan zai dinga sha sai illa ma sha Allahu. Shi ma kuma sai ranar Juma'a, saboda gobe Asabar ba aiki. Jibi ma ya sake sha ran Asabar domin Lahadi ba aiki. To ran Lahadi kuwa dama in dai ma'aikaci ne shi, to ba zai sha da yawa ba, dan kada ya tashi da hangover ya tafi wajen aiki ya yi marisa. An fahimta? To yadda suke koya musu giya kenan. To shi ma ita ma mai haila, Allah ya kiyaye, misali ne kawai. To shi ta ma sai ya zamana cewa idan jinin ya zo mata ƙyale ta sai ran da ta daina ganin jinin. Kawai iyakaci kullum da safe a ce ta duba da auduga, sannan gobe da safe ta duba, in za ta kwanta bacci ta duba sau biyu, ta duba da safe in ta tashi da safe, ta duba da daddare in za ta kwanta. Kawai ya ishe ta, da shi za a dinga awo har a ga abin da hali yayi. To fa iza ra'atu, idan ta ga jinin nan ba'da yawmin wa lailatin, bayan dare da yini, ma'ana bayan kwana ɗaya, au akasara, ko kuma ta gan shi ya dinga zuwa, ya dinga zuwa bai tsaya ba, ila 15 yawma, har zuwa bayan kwana 15 sannan ya tsaya, ko a kwana ɗaya ya tsaya, ko a kwana uku ya tsaya, igtasalat, sai ta wanka, wa sallat, ta ci gaba da sallah. Wa in istamarra ma haddamu, idan ko jinin nan bai tsaya ba ba'da da 15 yawman, bayan kwana 15, utubirat, sai a ɗauki wannan mata mustahadatun, cewa ba ta da lafiya. Ba da zalika, daga kwana 15 sai ta je wajen likita ya duba ta ya ga me ya jawo. Hukumuha, hukuncin wannan mata da jinin ta yake tsayawa bayan kwana 15, hukumul mustahadatu, hukuncin matar da take ciwo na zubar jini. Kamar yadda malamai sun yi ta bayani, in ka koma a ƙasa a ta'aliki za ka gani ya ce da kai yazidu ba'du ahlul ilmi min fuqaha'il malikiyya wa shafi'iyya duna al-hanabila wal hanafiyya rabi'atun. Su a wasu daga cikin malaman malikiya da wasu daga cikin malaman shafi'iyya, amma fa banda malaman hanabila, banda hanafawa, sun ƙara akwai mace ta huɗu, wahiyya da hamilu, ita ce mai ciki. Amma mace mai ciki ba ta haila, domin likitoci sun tabbatar da mace mai ciki ba ta haila. Wanda duk aka ga ta yi haila, ɗayan biyu: ko cikinta ya zube ko kuma akwai wata matsala. Daka shi yasa wannan ra'ayi na malikiya da shafi'iyya, wanda su ba dukkan malikiya ne suka yadda ba, ko da yake ga yana cikin lahallari da shauransu, to mace mai ciki ba ta haila.
Idan har mai ciki ta yi haila, ko dai ciki ya zube ko kuma ba ta da lafiya, likita shi zai bincika ya gani. Shi yasa wannan hukunci na huɗu malamin bai ɗauke shi ba, saboda kamar yadda Ibn Hazm ya yi magana a cikin littafinsa Muhalla cewar mace mai ciki ba ta haila, wannan kuma shi ne daidai. Wa hukumuha a ƙasan muke karantawa. Amma hukuncin mace inda za a samu mace mai cikin ta haila, annaha ka gairil hamili, hukuncin su ɗaya da matar da ba ta haila yanda aka yi bayanin hukuncin can. In lam ta tagayyar adatuha, amma idan ya zama da cewa jininta da take da ciki kuma ya canza, to fa in tagayyarat, idan yanayin zubar jininta ya canza, qala Ibn Qasim, Ibn Qasim ya ce tamkusu lil haidi ba'da salasati ashhurin 15 yawman. Shi Imamu Ibn Qasim ya ce idan mai ciki jininta ya wuce kwana 3, yi wuce wata 3 kai, in dai jininta bayan ya wuce, idan ba ta wuce wata 3 da ciki kai, ba'da salasa ashhurin, idan ta wuce wata 3 da cikinta, wato idan tana da ciki ya wuce wata 3 ko daga wata 3 zuwa sama kamar da mai halili faɗa, 15 yawman, jininta zai fara ne daga kwana 15 kamar yadda aka faɗa a waɗancan, ba za a wuce 15 ba. Amma wa ba'da sittata ashhurin, amma idan cikinta ya qalal hamli, idan cikinta ko sai da ya wata 6 daga jini, to wannan jininta tamkusu 20 yawman, ba mamaki ƙare-ƙaren da za ta yi har ma ya kai kwana 20. Duk mai ahalari ya yi wannan bayani. Watan kusu fi akhiril hamli 30 yawman, idan ko jinin cikinta ya kai wata 8 ko wata 7, domin wata 8 ba ta yin ɗa a wajen mafi yawan mutane, sai dai likita ne yake haihuwarsa da operation. To idan cikinta ya kai wata 7 ko 8 ko 9, to jinin zai iya kwana 30. Bi hujjati, hujjarsu shine cewar anna damal haidu, cewa jinin haila ya kasuru, yakan yawaita kullama kabural hamli, in ciki ya girma to ƙaruwar girman ciki na watanni yana ƙara yawan haila. Wannan ijtihadi ne da tsammani irin na likitocin da can can, amma ko Jalinus bai faɗi haka. Wannan hasashe ne da mutane suke tsammani na cewar mace mai ciki tana haila, kuma suka yi hukunci da irin wannan kamar malamai na 'yan magori maganin gargajiya. Wannan likitanci ne game da wannan karatun da muke. Abin da likita ya faɗa shine gaba, kada ka ce za ka zo ka ihu ka ce ga littafi ya ce kaza. Bayanin da malamai suka yi su ba likitoci ba ne. Bayanin likita ƙwararre shine gaba da wannan bayanin da muke karanta. Yawwa. Dan kada mutum ya zo ya ce zai makale ya je a mai ahalar ya ce kaza, ko kuma a cikin ta'liqin Minhaj Muslim an ce kaza. Eh, wannan bayani ne da aka yi kamar yadda da can likitancin kansa ai bai yarda da waɗansu abubuwa ba, amma daga baya yau da gobe yau da gobe ilimi ya ba shi dama ya gano wasu abubuwan kuma ya yarda da su wanda da shi bincike na likitanci baya karewa.
Amma mai kwantacce kuma tana da kwantacce, sai kuma ya kwanta, sai ta sake samun ciki ta haifi ɗa, kuma wancan kwantaccen yana nan.
Ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi haka? Ba zai yiwu abin da ka faɗa tana da kwantacce kuma ta samu ciki kuma ta haifi wani kuma kwantaccen yana nan, ba zai yiwu ba. Mahaifa, tsaya ka ji, mahaifa ƙofa ce da ita da yawa, amma idan mani ɗaya ya shiga duk ragowar ƙofofin sai su kulle, ba za su sake buɗewa ba sai an zo haihuwa. Ka fahimta? In ma kwantaccen ne, da yake likitoci ba su da kwantacce ba, amma Sayyidina Umar a zamaninsa an yi maganar kwantacce. In har mace mai kwantacce ta zo za ta yi aure, za ta gaya wa mijinta cewa to ina da kwantacce, yanzu kuma Allah ya taimake mu ga tsakanin nan, ga abubuwa na likitanci nan iri-iri da za su tabbatar da ciki ko babu. To in ma da kwantaccen za ta gaya masa ina da kwantacce, to shi kwantacce in har mai kwantacce ta haihu, to ɗumi ne na wannan mijinta na biyu, ɗumin maniyinsa ne Ya shiga yi wa wancan na ciki barbara ta haihu, kamar yadda Sayyidina Umar aka hukunci a zamaninsa. Amma mu a yanzu wannan hukuncin ba zai yiwu ba. Dan me? Saboda ilimi ya tabbatar mana da cewa ƙofar mahaifa idan mani ya shiga ko rufewa take, in kuma ta rufe ba za ta buɗe ba sai ranar haihuwa. Daga tun daga abin da ilimi ya faɗa, wancan bayani ba na Sayyidina Umar ba ne, na zamaninsa ne. Abin da ya afku shine gashi na amuwar ɗauko cewa wata mace tana da kwantacce ta yi aure, bayan ta yi aure sai kuma ta zo cikinta ya tashi sai ta haihu. Mijin farko ya ce ɗansa ne, miji na biyu ce nasa ne. Aka kama rigima, aka tara sahabbai, ba mai ilimi akan haka. Dama Umar yana kiran muhajirun ansar. Da aka kirawo waɗannan mata ba sani ba, aka kirawo tsofaffin mata na muhajirun, aka ce to ga yanda abu ya auku. Ba wanda ya ba da amsa sai wata tsohuwa guda ɗaya ta ce wannan ɗa namijin farko ne, mijin baya. Me yasa? Ta ce tana da kwantacce, ɗumi na maniyin wannan sabon miji shi ya tashi wancan. Da haka Umar bin Khattab ya yanke hukunci ɗa namijin baya ne, amma mu a yanzu mijin farko za mu ba. Ba don mun saba sai da Umar ba, a'a, waccan mata iya ilimin ta ta hukunci, shi kuma ba shi da ilimi akan abin da ta hukunci, ba shi da ilimin da ya fi nata, da aka yi aiki da fatawarsa ta shi kenan. Mu kuma yanzu mun sami ilimin da ya fi nata, don haka radiyallahu anha. Amma mu abin da likitoci suka faɗa za mu yi aiki da shi, saboda namu ilimi ne da bincike zo da shi. Ita kuma nata tsammani ne da ijtihadi da basira da Allah yake ba wa mutanen da na hikima, saboda ba su da ilimin bincike, Allah yake taimakon su. Kamar yadda Malam Mudi Spikin, Allah ya ji kansa, ya ce mutanen da hikima ke gare su, na yanzu ilimi a gare su. Da haka ilimi in ya zo dole ka bi shi ka ajiye wani abu. Ilimi baya mutuwa, kullum haihuwa yake, kullum rayuwa yake, kullum ci gaba yake, saboda kwakwalwar ɗan adam tana da girma, kullum tunaninta yana ƙaruwa. Kuma ilimin da Allah ya ba annabi Adam ba a yi wanda zai iya ɗaukar su ba, shi yasa ake ta ba mutane a hankali, wanda ya ɗauka, wanda ya ɗauka, saboda duk mutanen zamanin annabi Adam ba za su iya ɗaukar ilimin da yake da shi ba. Shi kuma lokacinsa ina da iyaka, amma shi ne yake ta bin jini, yake ta bin jini, sai ka ji wani can ya wani tunani, sai a shiga bincike sai a samu amsa. Ilimin annabi Adam ɗin ne, wa allama Adam al-asma'a kullaha. To amma a wancan lokaci ba mu iya ɗauka. Da haka a wancan lokaci babu, kamar yadda Sayyidina Umar a zamaninsa da aka soka masa wuƙa aka huda cikinsa, babu ɗinki, ba a iya ɗinki ba. Kuma a lokacin Masar ba a santa da likitanci kamar yadda aka santa daga baya ba. Don haka ya riƙe wannan ciki nasa, da Allah ya sa kamar yanzu ne aka soke shi da wuƙa, ai abu ne mai sauƙi, a nan ma zai rayu, da an kai shi asibiti za a wanke a ɗinke, ci gaba da rayuwa. Amma a wancan lokaci ba wanda zai iya ɗinki, ko ba a zana ɗinki ba. Kuma a lokacin ma da aka shiga Misira ba a ma gama gane ta bare a saba da likitocinta har su da suka fara operation su zo su yi masa operation. Kuma a lokacin ana cikin damuwa da ruɗami, yaushe ma tunani zai tunanin a je wata Masar, ana ta kan halifa ya shiga uku, an soke shi. Naka ilimi ne, kada ka yadda kai wasa da ilimi. Da haka wannan bayan naka babu shi, in ka ji wani ya faɗa ka ce an ajiye shi, babu.
Saka da alheri.
Yawo.
Ƙara ma lafiya.
To ina fata an fahimta. To da yawan mutane ba su san darajar ilimi ba, ba su san girmansa ba. Da haka shi yasa saboda wauta da jahilci da kuma bawa jahilci martaba, sai mutane su zo su dinga aiki da ka ba tare da awo da ilimi ba. Saboda me? Saboda ba su bawa ilimi girma ba. Na? A dama ai ba wani Islamic chemist, tunda ba wani ciwo na musulmi, ba wani ciwo na kafiri. Shi kuma a ciwo kansa ba musulmin ciwo, ba kafirin ciwo, ba fasikin ciwo, ba fajirin ciwo. Wannan harka ta samun kuɗi, Allah ya taimake su. Shikenan. Na? Wa? DNA ya halatta. Wa ya ce ba DNA ya halatta? A DNA test mana. Ya halatta.
Malamai musulun ai ilimi ne. Sannan kuma har yanzu ma an yi bincike, wani malami ya yi bincike akan DNA wajen shafi 600 da wani abu. Da haka DNA annabi ya da shi domin me? Saboda a lokacinsu babu ilimi da facilities da za a yi bincike, amma akwai ƙafa. Su kuma ƙafa waɗansu mutane ne da Allah ya ba su basira da suke aiki kamar da can in mutum ya karye da yanzu sai a ɗaure da kara, in ka je asibiti a ɗaure da ƙashi da ƙarfe ko? To da haka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu DNA test saboda babu facilities, ba kayan aiki. Amma akwai waɗansu mutane da Allah ya ba su basira da za su iya duban ka su ce ga daga inda kake. Ana jayayya wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usamatu bin Zaid yana kwance na bacci, Zaidu bin Haris yana kwance na bacci, duk su biyun sun rufe fuskar su sun kwanta suna bacci. Sai wani mutum ya zo, sai ya dubi kafar Zaid bin Sabit, ya dubi kafar Usamatu bin Zaid, ya ce duk yanda aka yi ɗayan waɗannan daga ɗaya daga jikin ɗaya ya fito, tunda bai ga fuskar su ba bare ga wannan ta yaro ce ko ta babba. Ya ce duk yanda aka yi ɗaya uban ɗaya ne a waɗannan. Annabi ya shiga gida yana murmushi, yana dariya, yana jin daɗi na haka. Aisha ta ce lafiya? Ya ce yau magana ta ƙare a gaban kowa da kowa. Ga ƙafa ya zo ya ce Usamatu bin Zaid da Zaid bin Haris ɗaya uban ɗaya ne, mu ko mun san waye gaba a shekaru. Da haka Zaid bin Haris shine uban Usama. Kaga Annabi ya da DNA, amma a lokacin babu DNA, amma ga DNA na ilimi na hikima. Abubuwa kuma da yawa a wannan lokaci, kamar yadda mai rufin kwano yake sanin iskar da za ta buga, ba a rufin kwano da rana tsaka don kada ɗaki ya zafi, sai da safe, ko ɗakin za a zuba da sassafe ke zuwa zuba, dan aka zuba shi da 12 rana ba zai sanyi ba har abada. In aka zuba shi kuma da duku-duku ba zai zafi ba, zai sanyi. Da aka sai safiyar nan ta yi ta daidaita. Kamar mai shiƙa, idan ta fito ta ga iska ba ta kaɗawa, babu shiƙa sai gobe. Dan ba kai a ganin ka kawai da an ɗaga sama ne, a'a, sai iska ta kaɗa tukun, in ba ta kaɗa ba ba za a yi shiƙa ba. To haka wannan duk ilimin su ne a wancan lokaci. Yanzu kuma ga inji nan ya ɓarje maka ya sheƙe maka kana zaune ko? To haka Allah yake yana taimakon mu. Kamar zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi ya bar duniya ba su san cewa alkama tana da buntu ba. Har Annabi ya bar duniya alkama da buntunta suke dake ta su cinye ta tas fiber. Sai da aka zo bayan musulunci ya shiga ƙasar Sham, Suriya, sai suka ga ana cashe alkama, sai suka gane ashe alkaman nan tana da buntu. Sannan suka kuma suka kama cashewa. Saboda su sahabban Annabi bambancin su da ragowar mutane shine duk inda suka ga sabon abu ba sa ƙinsa, za su karɓe shi su ga ma'auninsa na ilimi. In ya hau kan ilimi su bi shi, in ya saɓa wa ilimi su ajiye, in ya saɓa wa addini, ba addini irin na wayannan ƴan tamore ba, a'a, addini na masu hankali da basira da za a auna shi da ma'auni sahihi cewa wannan ya dace da addini, wannan bai dace ba. Ba kawai irin addini na kumulan ka ba, kamar misali 1947 da aka kawo garin rogo Kano, mutane suka ce ba za su sha ba, an zuba abu ruwa ya ƙara kumbura, ba za su amince ba. Sai da aka sha wannan ya sha wannan ya sha gaba da ya mutu aka ce a ci gaba da sha. To kaga ilimi ya tabbatar. To kaga wannan ba za ka zo yanzu wannan mu ka zo ka ce za ka ce da mu wani abinci ba ruwanka. An fahimta? To
Saka da alheri.
so da yawa da jahilci ake yi mutane amfani sai su dinga tafiya saboda ba su da ilimi shikenan. Kamar kai ne ya zo a ce a arewa an fi talauci, ka je ka sayar ba wanda inyamuran malatan ciki ka gani, ai talaucin shi ma yana nan a kwance. Har yanzu a ƙasar Legas akwai masu kwana a ɗakin ruwa, kwanan ruwa a cikin ruwa ko? To, kai ka zo ka dinga kawai, amma saboda an ka kai wawa ne jahili ne kai, sai a ce da kai ai duk talauci yana arewa, kai kuma ka dinga masifa. Alhali talauci yana ko ina, akwai homeless ma a France, a America, a Ingila, duk akwai. Amma kai saboda an raina maka hankali kawai sai a ce kai talauci ya fi yawa nan, sai ka ta tsalle, ko a ce ka fiye sakin mata. To a je can mana a gani, a je America a gani, Je ƙasar Turai a gani, a ga yadda ake saki aure. A je kudu ma gani cikin Yarba da Inyamurai, ko da bai rabe da baya saki, ko ba nufe da baya saki, shi ne dai baya sakin aure ta daɗi da shi da bai rabe. To ko su ma ɗin kansu, ko mutanen Yobe, su ɗin ma kansu dai ma suna da zawarawa dai, sai dai a ce ba su kai namu yawa ba, za mu iya yiwuwa. An fahimta? Sai to wannan na? Ahab. To duk wannan abu ne in aka yanka jahili karmata ko garo garo, sai a dinga gina maka tunani, ka dinga ihu kana tsalle baka san me kake ba. Alhali ba haka ba ne, shine illar jahilci, ya mai da kai wawa ka cuci kanka. Shi yasa aka ce barnar da jahilci yake wa mai shi, makiyinsa ma ba zai iya masa wannan barnar ba. To an fahimta. To don haka wa in taqadda'a damuha, idan ko jinin zai zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, khilal 15 yawman, a cikin kwana 15, in ya zo yau gobe ya ɗauke, in ya zo yau gobe ya ɗauke. Kuma in ta ƙirga kwanakin da ya zo, zai kwana 15 ko zai kwana 3 da ta saba yin haila, ko zai kwana 6 da ta saba yi, shi kenan. Fakalat tarahu yawman aw yawmayn, misali za ta ga jini kwana 1 ko kwana 2, wayan qadu misal zalika, idan zuwa kwana 1 ko kwana 2, fa innaha tagata sulu. To irin wannan mata in ya zama na zuwan da yake yi yayi adadin kwanakin da ta saba na haila kwana 6, to ta yi wanka ta ci gaba da sallah. In kuma kwana 7 ne, misali in ya zo yau sai bayan kwana 2 zai dawo, don ta ƙirga kwanakin da ya zo mata yayi kwana 6 ko kwana 3 ko kwana 7, to ba ruwanta, ta yi sallah daga nan ko da ya ci gaba da zuwa. An gane ko? Shikenan, fa innaha tagata sulu, sai ta wanka wa tusalli, ta sallah kullama ra'at tuhura. In dai ta ga jini ya ɗauke, ta yi wanka ta sallah, in ya dawo ta ci gaba da rashin sallah. Amma in ya wuce kwanakinta da ta saba yi, ta ci gaba da sallar ta gaba ɗaya. Wa taqawuda kullama ra'at dama, in dai a kwanakin da ta saba yi kwana 6, amma in ya zo yau zai kwana 2 bai ɗauke ya dawo, in dai bai kwana 6 da ta saba yi ko kwana 7. An gane wannan shi ake nufi. Wa ammal mu'tadatu, amma matar da take yin al'ada ta saba, yaushe ake sallar isha? Na? 8. To shike. To wa ammal mu'tadatu, amma matar da daman ta saba hailarta, wa hiya man kanat laha ayyamun ma'lumatun, wadda take da kwanaki sananne da ta saba yin hailata, takhiduha min ash-shahr, da ta saba yin haila a kowane wata. Wa hukumuha, hukuncinta, annaha tatruka salata, ta daina sallah, wa sauma, da azumi, wal wada'a, da saduwa, ayyama adatuha, kwanakin da ta saba yin haila kwana 6 ne, in ya zo kwana 6 ta daina sallah da azumi da saduwa da miji. Wa in ra'at sufratan, idan ko har ta ga fatsi-fatsi na jaja-jaja, au kudratun, ko ta gan shi da sulkin baki-baki, ba'da adatiha, bayan kwanakinta, ba'da adatiha, bayan kwanakinta da ta saba kwana 6, lan 6 da yamma sai ta ga jini fatsi-fatsi kamar ruwan wankin nama, au kudratan, ko ta gan shi haka kamar an wanke riga da ɗan ragowar datti, ta gan shi wani iri, la taltafitu ilaiha, wannan ruwa da ta gani mai kamar ruwan wankin nama fatsi-fatsi ba cikakken jini ba, kada ta damu da shi, ta yi wanka ta yi sallah. Li qawli Ummu Adiya radiyallahu anha, saboda Ummu Atiyya ta ce, kunna, mun kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, la nu'iddu sufrata, ba ma ɗaukar fatsi-fatsi mai zuwa mai kamar ruwan wankin nama, awul kudrata, ko kuma ruwa kamar ruwan dauɗa, ba ma ɗaukar sa ba da duhur shi. In dai mun yi kwanakin mu da muka saba na al'ada, to dan mun ga wani ruwa fatsi-fatsi ba ruwan mu, kawai ruwan kanmu za mu yi mai sallar mu. Amma idza ra'at zalika asna al'adatu, amma idan ya zamana tana kwana 6, a cikin kwana 2 3 sai ta ga ruwa fatsi-fatsi, bi an takhallala ayyama adatuha sufratan, shine ta ga ruwa fatsi-fatsi a cikin kwanakin al'adarta, au kudratan, ko kuma a kwanakin al'adarta ta ga ruwa kamar ruwan dauɗa, fa innaha min haidatiha, wannan yana cikin haila.
Domin ko bata gama kwanakin hailarta ba. Fala ta ga ta su da ba za ta yi wanka dan ta ga wannan ba. Wala tusalli, ba za ta yi sallah ba, wala tasumu, ba za ta yi azumi ba. Wa amma almustahadatu, amma mai istihala, wa hiya, ita ce man la yanqadu anha jiryanu dam, ita ce wacce jini baya tsayawa. Wa hukumu, hukuncinta, annaha, irin wannan mata, idza kanat qabla an tustahada mu'tadatan, idan ya zama na cewa kafin ta zama ta saba da jini, jinin ya zama ya tsinke yana ta zuwa, to hukuncinta daban. Idan kuma ya zama na cewa ta riga ta san kwanakinta da ta saba yin al'ada, sannan kuma jinin ya tsinke ki tsayawa, to ita ma hukuncinta daban. Shine annaha idza kana qabla an tustahadu mu'tadatan, idan ya zama na kafin jinin ya zama ya ki tsayawa, daman ta san kwanakinta na al'ada 3 ne, 6 ne, 7 ne, wa arafat ayyama adatuha, ta san yaushe take haila, yaushe yake daukewa, fa innaha taqauda an salati. To irin wannan mata da ta san kwanakinta da ta saba al'ada, yanzu dan jini ya tsinke ya ki tsayawa, to za ta daina sallah ne ayyama adatuha, iya kwanakin da ta saba haila kadai, min kulli shahrin, a kowane wata. Wa ba'da inqida'iha, da waɗannan kwanaki da ta saba al'ada ya ƙare, jini ya ki tsayawa, ba ruwanta da shi, daga tasilu sai ta wanka, wa tusalli, ta yi sallah, wa tasumu, ta azumi, wa tudau, kuma a take ta. Wa in kanat la alata laha, idan ko tun farkon jinin dama farkon zuwansa kuma ya zo mata a tsinke, ta zuba ta zuba, ba ta ma saba ba, kila ma wata ɗaya ne da fara hailata ko wata 2, au kanat laha alatun, ko kuma tana da kwanakinta da ta saba yin, amma wa nasiyat zamanuha, amma ta manta yaushe jininta yake zuwa, farkon wata ne, tsakiyar wata ne, ƙarshen wata ne, ta manta wanne ne. Au adatuha, ko gaba ɗaya ma ta manta kwana nawa take yi. Fa innaha, irin wannan mata, in ta mayyaza dama, idan za ta iya bambance baƙin jini da kuma jinin da ba baƙi ba, to min ba'dihi, daga wannan ɓangaren jini jazir da wannan jini mai baƙi-baƙi, fa kana yajri marratan aswad, dan jinin haila a mafi yawan lokaci baƙi ne, wan marratan ahmar, wani lokaci kuma ja ne. To idan ya zama ta saba ganin sa a baƙi kuma ya zo a baƙi, kaga ta san haila ce. In ko ya zo a ja, ta san ba haila ba ce. Fa innaha tajlisu, ita wannan mata za ta zauna ayyamul aswad, kwanakin da baƙin jinin yake zuba, da ya ƙare ke sallata. Wata ga ta su da ta yi wanka, wa tusalli, ta yi sallah, ba da yanke za'iha, bayan kwanakinta da ta saba, ma'ana da shi jinin baƙin nan ya ƙare, to sai ta yi wanka, ko da ya ci gaba da zuwa daman ba baƙin ne zai zo ba. Malam ya tajawaza 15 yawman, sai fa idan ƙarin da za ta yi zai wuce kwana 15, to babu ƙari. To shi wannan ƙarin kwana 3 da ake faɗa fa, wasu malamai ba su yarda da wani ƙarin kwana 3 ba, kawai kwana 6 take, kwana 6 ya ƙi tsayawa, a yi wanka a yi sallah. An fahimta? To shi ne ya ce wa illam ya tamayyaz damuha, in ya zama ba ta iya tantance jini baƙi da jini ja, ba ta iya tantance su, to ba ta bambancewa, la bisaudin bisawadin, ba ta gane shi ko baƙi ne, wala bi gairihi, ko ja ne, ba ta ganewa. Fa innaha tajlisu min kulli shahrin aglabal haid ko aglabal huyadu. Shikenan, tunda ita ta kasa gane kwanakin jininta, ta kasa gane shi take jini, to shikenan mafi yawan matan da ta sani, sa'anninta ko ƙawayenta ko kishiyoyinta ko yayyanta da ƙannanta, kwana nawa suke suna haila, sai ita ma ta daina sallah waɗannan kwanakin da suke haila a kowane wata, rago kwanaki ta ci gaba da sallar. Wa huwa sitatun, mafi yawan kwanaki mata ba sa wuce kwana 6, aw sab'ata ayyamin, ko kwana 7. Summa tagata su, daga nan sai ta wanka, wa tusalli, ta sallah. To nan za mu tsaya, sai ya so sai mu tashi akan wal mustahadatu ayyamu istihadatuha, matar da take jinin istihala, to akan ta za mu tashi. Wa alaikum.
Za mu zaga.
A guje.
Ai can sai a faɗa.
A kwari tashi ka zaga. Ana fasawa ne. Cewa ya zai zaga, nace tashi zaga, fara da kan Alhaji Bello.
Ato, fara daga dama. Na? Wa alaikum salam. Na? Na? Ba komai, ba laifi. Na? Za a ba me? Sai me? Eh.
Wajen da ake mu'amala da karɓar bashi kaya invoice wanda ka samu ka bayar haka da a su wannan ake aiki da ake karatu muna wannan mu'amala, sai zama cewa akwai wanda ya wajen biya ko lokacin da kanka yayi.
Na?
Lokacin da ka yayi.
Eh.
Wannan invoice na mutane za ka haɗa cikin jarin ka ne gaba ɗaya?
Ya danganta, idan akwai wanda ka san kun yi da shi ga lokacin da zai biya ko ba zai saba alkawari ba, ka sani, to kaga za ka lissafa da shi.
Kai wanda ake bin ka.
Kai wanda ake bin ka ya danganta, idan kana da halin da zaka iya biya cewar lokacin da kuka yi da shi bai ba, kuma ka tabbata kana da halin da zaka iya biya wannan bashin, zaka lissafa da shi. Idan ko kana jin cewar dukiyarka baka da inda zaka iya biya, baka da zaka iya biyan wannan bashin ba, saboda bashin yayi maka yawa, wato shi bashin ya fi ƙarfin jarinka, zakka miliyan 1, kai kuma na bin ka miliyan 2, ka fahimta? To kuma ba za ka iya waɗannan masu bashin sai lokacin da ga dama za ka biya, ko kuma a'a dole ne ka biya a lokaci kaza nan da wata ɗaya za su zo. In dai sai da ga dama ne, har su kuɗinka ne ai wannan za ka yi zakka da su. Amma idan ya zama zai ce a'a shi yanzu koyaushe zai zo mai azazzala ne, to kaga wannan ba za ka sa shi a lissafi ba, sai ka zaka ci iya miliyan ɗinka. Sai ya rage. Sai a gaya masa cewar wannan kayi na farko, kayi na ƙarshe, amma idan ka sake yi to haka sai a gaya masa to yanzu fa duk lokacin da wane ya ce ka kawo abu, to fa za mu je mu yi masa godiya akan ga abin da ka kawo. Ka fahimta? Misali idan yana siyo tsoho ya kawo, in an ce sai maka sabon mota, ya sai maka tsohuwar tukumbo. In an ce ya kawo maka naira miliyan 1, ya je ya siyo buhun shinkafa 10 ya kawo ma. To kuma aka gane, sai a ce to yanzu mun gane cewa kana yin ha'inci, amma ba za mu je mu gaya masa ba, amma daga yau duk kayan da ka kawo sai mun je mun masa godiya da sunan kayan. Za mu je mu ce ka ba wa wane buhu 10 ya kawo mana na shinkafa. Kaga kai yanzu kai ne taka. Shi ne matakin da za su ɗauka kawai. Ya riƙe gare shi, in ya tuba ya yi wa kansa, in bai tuba ba dai sun ba shi ƙofa. Kai ma zai kai. Eh. Ai an sha faɗa, kai ma a nan ka sha ji ana faɗa idan ana karatun al'azkar cewa mutane su sun saba da roƙo, kuma sun saba da su ta yi wa Allah magiya gari banza, kuma so ake mutane su gane Ba magana ce na kullum ka ce Allah yi min kaza ba, magana ce na ka nace da zikirin Allah. To lokacin duk da ka shiga wani yanayi, to da ka roƙe shi zai biya maka buƙata. An fi son kada ka yi addu'a sai ka rasa inda za ka yi. To da ka yi, kaga kana da ikhlasi, ka yarda da Allah, ka miƙa wa Allah, ka yarda zai maka, shikenan. Amman yujibul mudarra idza da'ahu. To masu tara gashi. Kayansa ne, kayansa ne. Wai mutum ne yake tara gashi, in ya tara gashi da yawa sai ya je wani waje sai ya siyar, sai a yanke shi. Da ba kayansa ba ne, nasa ne, ba yi da wani laifi, kayansa ya siyar. Doka abin da ta ce kawai ƙodar ka ce ba za ka siyar ba, amma za ka iya ba da ta kyauta ko? To shi ma wannan saboda doka ce ta ce, dokar ƙasa ta riga ta ce ba za ka sai da ƙodarka ba, ko? Za ka ba za ka sayar, amma dan ka sai da gashinka shi ke. Na'am? Kwantacce? Su likitoci ba su yarda akwai kwantacce ba, mu kuma mun yarda akwai kwantacce, da haka akan ce mutum Shekarau. Saboda me? Saboda ma'anarsa ya wuce. Kamar Imamu Malik ma a tarihinsa ana gwada cewa shi ma kwantacce ne. Ka gane? To su kuma likitoci ba su da akwai kwantacce ba, amma ba za mu ƙaryata su ba, ba za mu gaskata su ba, kuma za mu yarda da kwantacce, kuma za mu ƙi yarda da kwantacce. Ka gane abin da ya sa? Saboda bincike ne har yanzu, magana ce ta ilimi. Kuma iyaye da kakanni shekarar, misali kamar Imam Malik, yau an haife shi shekara ta 93 bayan hijira, yau shekara 1444. Idan ka kwashe 93 a cikin 1444, shekara nawa kenan? Na? Dubu? 1454. Kaga da aka to mu an riga an gaya mana haka, an ce kwantacce ne shi, kuma malamai da dama sun kawo maganar kwantacce. Ka gane? Ana ba da tarihin wani ma kwantacce ne, wani ma kwantacce ne, an gada. To tunda wannan ilimi ne na da, su kuma ilimi ne yanzu ya ce babu, to za mu fi yarda da babu fiye da mu yarda akwai. Amma abin da ya sa ba za mu tafi gaba ɗaya ba, kada tsautsayi a zo a samu irin wannan rigima, likitoci su zo su ce ba su yarda ba, mu je garin ɗa ya zama shege. To kaga mu za mu tashi mu koma can mu ce kwantacce ne. Ka fahimta ko? Yawwa, da haka shi sa ba za mu tafi gaba ɗaya ba, saboda kada gobe mu zo mu samu kanmu muna son mu tserar da wani daga musifa, mu rasa inda za mu yi fatawa, domin fatawanmu irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Ka gane? Ba irin ta kowa da kowa ba ce. Da haka kwantacce gaskiya ne, amma bayan likitoci shi ya fi tabbas. Ka gane ko? Yawwa, ba za ka karyata ba, amma ka yarda da maganar likitoci suka ce babu. Amma na taɓa gai wata rana, Allah ya ji kan ɗan masani, a wajen 1900 da ko 89 ko da 90, an yi wata lacca a SAS, bai kai da 90 ba, domin Dr. Hassan Gwarzo radiyallahu anhu ya rasu 1990 ko 91. Na? Dr. Hassan Gwarzo ko dai 1990 ya rasu ne ko 91 ne, na manta. Amma da an shiga ofis za a iya ganin 91 ko? To in 1991 ne, to wata lacca da aka yi a SAS da shi Dr. Hassan Gwarzo da su Malam Adamu Gwaram, Allah ya ƙara masa lafiya, da shi ɗan masani da wasu, sai muke magana, sai yake cewa kamar ya taɓa ganin wata magazin da Wasu suka ce akwai kwantacce, amma ba zai iya tuna inda wannan magazin ɗin da ya gani ba, ina zato. To shi dai ya faɗa haka a wancan lokaci wajen 1980 ko da takwas ko da tara. Domin abin da ya sa, tunda Dr. Hassan Gwarzo yana nan kuma da wasu waɗanda sun rasu suna da daka da 88 ne ko da tara. To shi ɗan masani ya ce kamar ko ya ga wannan magazin ɗin, amma dai tunda bai iya tuno ta ba, kaga ba za mu yi hukunci da wannan ba. Da suka nuna cewar kamar an yi bincike akwai kwantacce, amma dai har yanzu dai abin da likitoci suka ce ba kwantacce, amma mu mun yarda da maganar likitoci, amma ba zai hana mu yi aiki da kwantacce ba in fatawa ta kama. To, kun gama zagawa? Eh? To, na'am? Akan azumi? Asibiti. To, kai ne mai tambaya na ƙarshe. Haka. To. Abin da yake tambaya yana magana ne kan cewa a asibiti akwai shifting, wanda ya aikin safe, wanda ya aikin dare, wanda ya aikin rana. To akwai nurses mata, akwai nurses maza. To idan aka wayi gari ya zama da cewa mara lafiya ya zo kuma nurses ɗin masu jiya da za su karɓe shi mata ne, ya za a yi? To ai daman aikin likitanci akwai rantsuwa. Da haka kowannensu yana rantsewa akan amana. In shaitan ya zo wannan ba za mu kalle shi ba, za mu yi hukunci akan wannan rantsuwa da aminci. Ka gane? Ko mafi yawan lokaci babu wannan abun da ɗan adam yake ji saboda sabo da kuma wannan tarbiyyar da aka yi musu da kuma wannan rantsuwar da suka yi. Babu wannan. Da haka abin da aka fi so shine mace ta duba mace, namiji ya duba namiji. Amma in aka samu larura, to ai larura ba ta rasa ɗakin kwana. Tunda dai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna zuwa jihadi kuma suna zama masu jiya ta maza. Nurses, mata suna yin nursing na maza. Ka fahimta? Kuma ko shi kansa Sa'ad bin Mu'az, ai a gidan wata aka yi jiyarsa, daga baya aka ɗauko shi daga gidan wannan mata aka kawo shi masallaci. Da haka mace nas ta duba namiji ba laifi ba ne, sai dai zai fi kyau namiji ya duba shi. Ka gane? Amma a abin da yake a tsari shine suna yin rantsuwa na amana, kuma za mu ɗauke su akan haka. In an samu wani kuskure, wannan ba zai zama ma'auni akan kowa da kowa. Ka fahimta? To akwai to akwai matar Alhaji Abdulkadir Nasidi wadda take kwance a asibiti ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya da warke wadda za ta zama ta lafiya. To akwai wasu waɗanda za mu yi musu addu'a har daga nan zuwa ƙarshen wannan shekara ta musulunci da ake cewa ta musulunci har zuwa Zulhijja. Idan ba ta shekara ta kafirci, wannan duk kwashe-kwashe ne da mutane suke yi, ba za a hana su wannan kwashe-kwashe ba. Kawai mu musulmi muna amfani da wata, kuma Allah yana amfani da wata, yana amfani da rana. In mutum ya karanta Qur'ani ya fahimce shi zai gane haka, in bai gane ba kuma zai yi. To yayi. To.
Mutane wa'annan ne ko ba su?
Eh?
Mutane wa'annan ne ko ba su ba ne?
A. To akwai waɗansu mutane da suka rasu da za mu ci gaba da yi musu addu'a har ƙarshen watan Zulhijja. Akwai rijistara na Jami'ar Bayero, wato Jamilu Ahmad Salim.
Mutumin kirki ne, bawan Allah, kuma ɗalibai suna yaba masa. To Allah ya masa rasuwa bayan ƙaramar sallar nan. Sannan akwai Alhaji Bashir mai turare, wanda shi ƙanin Alhaji Aminu Ahmad mai turare ne, wato makaman gado da masu. Shi Alhaji Bashir mutumin kirki ne, da haka za mu yi masa addu'a har ƙarshen watan Zulhijja. Akwai Alhaji Musa Gwadabe, wanda yake tsohon malamin makaranta kuma ya yi minista kuma ɗan siyasa, shi ma za mu yi masa addu'a har ƙarshen watan Zulhijja. Akwai mahaifiyar mai Kalamu Wahid Motors, wadda Allah ya mata rasuwa, ita ma za mu yi mata addu'a har zuwa ƙarshen watan Zulhijja. Akwai kuma Architect Garba KC, wanda shi ma za mu yi masa addu'a har zuwa ƙarshen Zulhijja. Akwai matar Alhaji Nura Immigration, ita ma za a yi mata addu'a har zuwa ƙarshen Zulhijja. Sannan kuma akwai Alhaji Ibrahim Mai Kananzir. Sannan kuma akwai mahaifiyar Alhaji Ali Darmanawa, wato abokin Sanata Barau Jibrin, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Alhaji Ibrahim Indabo, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Muhammad Dan Nasarawa, ƙanin mahaifin Malam Umar Azare, shi ma Allah ya masa rasuwa. Waɗanda za mu ci gaba da yawa addu'a har ƙarshen Zulhijja, akwai Malam Rabi Inuwa, wanda shi ne sakataren Council Ulama na farko a Kano. Sannan kuma akwai Sani Ɗahiru ya kasai, wato SDY, shi ma za mu yi masa addu'a har ƙarshen Zulhijja. Akwai kuma kawun Barista Jamilu Shehu, wanda shi ma za mu yi masa addu'a har ƙarshen wannan Zulhijja. Akwai Malam Yusuf Kabara, wato yayan Malam Sani Abdullahi Tofa, wanda shi ma za mu yi masa addu'a har ƙarshen wannan wata. Akwai kuma Malam Baffa Aminu, wanda shi ma mutumin kirki, tsayayyen mutum. Eh? To ai haka za mu ta faɗa, ba laifi, ai dai za mu ta yi. Duk wanda ya yi abin arziki ba za mu daina masa addu'a ba har ƙarshen wata, saboda mu nuna kirki yana da daraja. Saboda mafi yawan lokaci ba ma son mu faɗi kirki, mun fi so mu faɗi ba daidai ba. Kamar misali, 'yan sandanmu na Najeriya, jarumtar da suka yi da ƙoƙarin da suka yi a Rwanda, da tserar da mutane da suka yi, da taimaka da suka yi wajen zaman lafiya, ba a faɗa, alhali sun yi aikin da ba wanda ya yi aikin da 'yan sandan Najeriya suka yi a Rwanda wajen kare rayukan mutane da kuma samar da zaman lafiya a Rwanda, amma ba ka jin ana faɗa alherinsu, wanda wajibi ne a faɗa alherinsu. To, alayi halin, saboda lokaci da sarkin hatsi da aka dai, alayi halin waɗanda Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu, wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.
Haka da ne.